Wani yau me za mu ci ne?
Eh to, a dafa mana farfesun zabo yau mu ci da biredi, a yi ragada da mai daɗi.
Ka ce wa amarcin za a ci.
A'a, me za a fasa mutuwa ko hisabi.
Wallahi. To shikenan, babu matsala. Bari zan je in ɗora.
Ai tunda Allah ya sa akwai arzikin, akwai rufin asirin, me za mu cutar da kanmu? Duk abin da zuciya ta biya, rai ya biya yana so, a bashi mana.
Gaskiya ne. Kar ka damu mijina. Bari zan tashi in maka farfesu har sai ka tsinke kunne.
To shikenan, ba ma koman komai.
Ye! Ye! Lallai. Yanzu da na sauƙi mayafina na fita baka nan, ina dawowa kuma sai na zo na kadda ita a ɗakin ka.
A'a, to kuma menene dan muna fira da ita? Ai ba wani abu ba ne.
To kwananta ne? Ai kwana na ne a ɗaki na ko ka manta.
A'a to misali ma in ma ba kwananta ba ne. Dan na zo na yi fira da ita, matar waje ce? Matata ce fa ta cikin gida, kuma ina da iko da ita in juya ta yanda na ga dama. Kamar yadda ke ma nake juya ki yanda na ga dama.
Amma ka san dan dai kana mijina ne na ƙyale ka kake juya ni, amma wallahi ba da mijina ba ne, wallahi baka isa ka juya ni ba. Har za wannan guntuwan matar saboda ita zaka zo.
A kake ƙara ce mata guntuwa, dakata dakata. Ba na son iskanci, ni fa ƙawar ku ce. Ƙawar ku ce fa ni. Ban yarda da wannan irin cin kashi ba ma ka a kuma yi min shi a cikin gidan nan, ba na son iskanci.
Fitar min daga ɗaki.
Ai ba inda zani sai dai in kwana a cikin ɗaki na, mu kwana mu mu uku. Alo tsiya alo danja ina ciki. Ke kin isa ki ture ni?
Ɗaki me hakan ne?
Kin na ga can fita in je ina? Ai tunda mijina yana cikin ɗaki nan ni ma ina Ke kin ji yarinya dan Allah.
Fita to ai ni ma mijina ne.
Ke kin isa, ke kin isa, haka ku kin isa, kin isa.
Ku casu mata, ku casu kai, ku casu ba mai raba ku kai, ku casu mata, ku casu kai, ku casu ba. Kanku ake ji, kanku ake ji, kanku dai ake ji. A ashe ina da 'yan damba a cikin gidan nan.
Mai gida, kana gani za ta kashe ni.
Ke ɗin banza, kin isa, ya renin hankali, ya renin wayo. Ai sai na miki wujiga wujiga. Kai ma kuma ina ce ina jira ka zo ɗaki ka sami yadda da kare da haka kai ma sai na
A ashe ina da 'yan damba a cikin gida yanzu, ko hari aka kawo min ina da wanda za su tare min.
Wallahi yau ya
Na shiga uku, an fasa aure na. Amma ni wannan abu ya min kyau. Ba ku da aiki yi ne.
Za ka ji daɗin faɗa haka, kai ma sai ka zo na dankare ka na narke ka tukuna sai ka ji daɗin cewa kana da 'yan dambe a cikin gida.
Wallahi ba ku da aiki ne. Ai ni wannan abu daɗi ya min, ashe ni ban san jajirtattu ba ne ku sai yanzu.
To ai za ka san tun da ka riga ka haɗa.
Allah da iko yake, wai na kwance ya faɗi. To ai shi kenan, ba ma koman komai, zan ƙara muku muƙami. Hai. Wash Allah na. Allah na dawo. Wannan dan ba haka? ‘Yan banza marasa kunya, ƙananan ‘yan iska, ayyukan mun daidai. Yanzu ko hari aka kawo min ina da masu tare min tunda na tara ‘yan damba a cikin gidana. ‘Yan iska. Ni za ku rena a hankali? Wani abu ya min daɗi a cikin ƙoƙon zuciyata.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
A gidan hada-hada. Hada-hada. Hada-hada.
Salamu alaikum.
A gidan hada-hada a nan ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Eh. Yarinya mai kyau.
Kai fa ka ji matsalar ka. Ko ina ya ka dinga ba da mutane dan Allah.
Wannan suwaye kuma?
Kin gani wannan dai mai rabe ne, kwarto ne na mata. Shi kuma wancan gurgu ne, yana sai da fiye wata a junction, muna bara mana sai da fiye wata a titi.
Duk a cikin gidan hada-hada?
To ai gidan hada-hadan fa aka ce fa. A to gidan hada-hadan ai ya ci sunansa gidan hada-hada. Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Zan mare ki. Kin taba ke kin san ni kuwa? Kin san ni ko? Ma sheware ko din ma wallahi ya san.
Nuna misi mana. A'a. Ina kan
Mu baya ne.
Kalli wani abu da yana sa bakin si. Me wannan?
Jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
Suna na Yusuf Sakaran Ibro. Ku biyo mu a cikin aikin hada-hada. Za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Assalamu alaikum ya sahiba safiya salama sallah samun salfin falan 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 ki fasalin ki fala ido na ya rariyar amarar murmurar masarar marmarin mandawarin da ramar daren dare rediyon da magarama za faɗa wurin mu. Wato baiwar Allah, ina ganin ki naje ina tsananin bala'in kuɗin zalama san ki ne yasa na faɗa cakwalkwalin ki a kwake cikin coci da cilla cokalin cilin cikin zuciyata. Ke ce zuburutu nan zarutu mazararin mazarutu zoben zinariyar zuciyata.
Me haɗin ku da shi wannan fa?
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita
Ya kuka gani? Kawa wannan waje yayi dai ko?
Wallahi guri yayi. Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Ni da na taho tun daga birnin Kebbi don in zo bikin ya daga Allah.
Ai, ya daga Allah.
Na ce yau fa muke ajo, ni ban ga jigida a ƙas ba, in ga naira tana tashi sama fafal fafal, wai ina gatan yan nan ne, jarabar duniya bature da godo. Ci gaba da gashi shebata ya tsada mai waƙa. Wada sai.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma.